أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا وشفينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Muna mika godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala tare da yin salatu ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau muna Lahadi 19 ga watan Rajab, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1443. Sannan muna 20 ga watan February ya 2022. Bi izinin Allah ta'ala za mu tashi kan aya ta 66, haka ne ko? Haka ne? A cikin suratul Ghafir. Da fata abubuwan da za mu faɗi don da za mu saurara, Allah ya sa su amfani mu duniya da lahira. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله لما جاءني البينات من ربي وأمرت أن أسلم لرب العالمين. هو الذي خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم يخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ثم لتكونوا شيوخا ومنكم من يتوفى من قبل ولتبلغوا أجلا مسمى ولعلكم تعقلون. هو الذي يحيي ويميت فإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Bayan da ayoyin da suka gabata suka tabbatar da ainihin tauhidi, tauhidin rububiyya da kuma ainihin tauhidin uluhiyya, cewa Allah shine mahalicci, saboda haka ba wanda ya cancanci abota masa face shi kadai. Sai Allah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa duniya shela, ce kul, ka ce musu, inni nuhitu an a'budu alladhina tad'una min duni Allah, ni an hana ni da bautawa waɗanda kuke bautawa koma bayan Allah. Lamma ja'ani albayyinatu min rabbi, saboda hujjoji da suka zo min daga Allah mahalicci na. Wa umirtu, kuma an mana umarni, an uslima li rabbil alamin, na miƙa wuya ga mahaliccin dukkan halitta. Allah ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kul, ka ce musu, inni nuhitu, ni an hana ni. Wa ya hana shi? Ba sai shi Allah hana shi ba, kai san ba mai hana shi, ba mai bashi bani ba Allah ba. An mace na karatu? An hana ni, ma'ana haramun ne a gare ni, an abudu alladhina tad'una min duni Allah, na bautawa waɗanda kuke bauta ku ba bayan Allah. Domin da suka buga, suka buga, suka dai ba zai daina karatun nasa ba, suka ce to abin da za a yi, a za a compromise, ma'ana a yi haɗin gwiwa da su da manzan Allah. Sun yadda a yi shekara ana bautan Allah da su da shi baki ɗaya. To daga nan shi ma sai mai da kura, shi ma sai ya bauta gumaka kuma shekara ɗaya. Amma mace wannan don dai a samu a zauna lafiya.
Su a nasa fahimtar kenan. Allah ce ka ce musu ni an hana ne, wato ma'ana abin ba nawa ba ne ba. Na mace na karatu umarni nake karɓa, to kuma an hana ni na bauta wanda kuke bauta wanda ba Allah ba. Kuma hanin da aka yi mani din ba da ka ba ne ba. Lamma jani albayyinatu min rabbi, saboda hujjoji bayyanannu sun zo man daga Allah mahalicci na. An mace na karatu abin da ya shafi tauhidi ba bolan ka ba ne ba, abin ne da ya gina shi kan dalilai. Dalilai nan aqaliya da kuma naqaliya. Dalilai na hankali. Wataran wani yaro suna tafiya tare da mahaifinsa akan dutse a ƙasar Larabawa akan raƙumi, sai cewa baban nasa, wa halicin na raƙumin? Sai ce Allah. Yaro ke tambayar baban shi, wa halicin raƙumin? Da sai ce Allah. To wannan dutsen mai girman nan fa wa halicce shi? Ya ce Allah. To saman nan fa da tun muke tafiya da kuna ƙarƙashin saman nan, wa halicce saman nan? Ya ce Allah. To ƙasar fa? Ya ce Allah. Ya na ce lalle Allah nan ko lamarin shi ba ƙarami ba ne ba, lamarin sa ba ƙarami ba ne ba. Kuma yaro ne nan ƙarami, kaga ba sunan bakara ya karanta ba, an gane ba ikhlasa ka koyar da shi ba, akaliyan da hankali dalilin tauhidi ta tabbata gare shi. Sannan kuma akaliyan wato shine wahayin da Allah ya saukar, shine lamma ja'ani al-bayyinatu min rabbi, hujjoji sun zo mana daga Allah mahalicci na, cewa Allah kaɗai shine abin bautawa. Dukkan mu ba wanda bai da hujja cewa wajibi da bautawa Allah. Dubi tafin hannunka, akwai zane ko babu zane? Na'am, kowa irin zane iri ɗaya ne? To ya kai me suke symbolizing? Na'am, kaji me suke nunawa? Mutanen mu suna da nakar magana da ake cikin jahiliya, cikin jahiliya ke yi kafin musulunci. Wai kowa ya tarar da zane a hannunsa amma bai san wanda ya yi shi ba. Wannan ƙarya ne. Wa ya yi shi? Akwai thumbprints. An fahimci na karatu? Jikin yatsa kai ke ko? Duk duniya ba wanda na wani ke daidai da na wani. Wani kamfani zai yi wannan abin mai hikima ka? Duk nan ma ka ƙarshe Allah shine Allah. Ba na ci a sa hannu ba? Shi ma ba shi gida ya ɗauka a wannan menene na sunan shi? A X ɗin ka ne menene tawadan nan shi ne abin amfani din, ba tawadan shi ne abin amfani din ba. A shi tawadan zai riƙe ainihin menene zanen da ke hannun, zane ne a nan ɗinka, kuma kai ba a ganin wannan zanen. Ko kana ganin shi ne? Duk ya sana da wannan zanen, kuma duk duniya na wani bai kama da na wani. Wannan bai san shi Allah shine Allah ba. Shine lamma ja'ani menene bayyinatu min rabbi, hujjoji bayyanannu na hankali da na wahayi sun zo mana daga Allah mahalicci na, saboda haka tauhidi kadai shi za a yi. An fashe na karatu? Wa umirtu, kuma an mani umarni. Kaga abu biyu a da nuhitu wa umirtu, annahyi wal amru, an hana kuma an ba da umarni. Kenan wa ke hanawa na hakika, wa ke ba da umarni na hakika? Allah. To shi kuma duk wanda hannunsa ya saba wa hannun Allah, to magana banza ce, sai a ji hannunsa. An gane karatu? Duk wanda umarninsa ya saba wa Allah, to umarninsa da banza ne, sai a ji umarninsa. Wa umirtu, an ba da umarni an uslima li rabbil alamin, na miƙa wuya ga Allah ma cikin dukkan halitta. Miƙa wuya ai Hausa ce ko? Me yasa malama shi cewa miƙa wuya ne? Me yasa ba a cewa miƙa kai ko miƙa hannu ko miƙa gaba, ce miƙa wuya? Me yasa? Ban ji ba? Saboda in aka riƙe wuya to an gama da kai. A bace na karatu shi ne ba miƙa wuya ne. To an mana umarni da miƙa wuya ga Allah ma da cikin dukkan halitta, wato ma'ana komai nawa ga baki ɗin mai da shi ga Allah. Zuciyata da zaman tuna bin umarnin Allah ne. Zancen da zan yi yana daidai da abin da Allah ya ce ne. Ayyukan gabbaina. An fashe na karatu? Qul inna salati wa nusuki Wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Kace da sallata an fice na karatu, sallar sai ta wakilci me? Ta wakilci ibadun da ake yi da gangan jiki. Wa nuski, da yanke-yanke na yanka sai wakilci ibadun da ake da dukiya. An fice na karatu. Wa mahayaya, kai rayuwa ta gaba ɗaya kundum. Ta ce rayuwata, kasuwanci na, auratayya na, an fice nan, siyasa ta, tattalin arziki na, waye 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 baki ɗaya. Wa mamati, da mutuwa ta, to dukkan su lillahi rabbil alamin, za su gudana ne yadda Allah ma shi duk halitta ya ce. An fashe na karatu. Kuma la sharika la, ba wanda na hada da Allah cikin wannan abubuwa din. Kisa ko da kasuwa ka je ka bi son zuciyarka, to ka saki tushe a cikin tushen addini. An fashe na karatu. Dan kasuwa menene? Addini ne. Ko da zamantakewa ka da iyali ne kake yi da molanka, ni son ci uban mutum wallahi, mu gidan ba bana haka nan, yanzu kai dan iska ne. Yanzu ba musulmin kirki kake ba. Yesu ba na Allah taɓa cewa mace zai ci ubanta? Ga mana hadisin. Na'am, ka taɓa jin sahabi ya faɗi haka? Eh, a ka gane kai fa ba ka faɗi abin da zaka bar yadda kake so ba musulunci. Kai da zaka bayi ya ce ga yadda zaka bayi, tun da ba ƙyale ka ba a bayi, ba inda za ƙyale ka. Ka ji da kyau. A to shi kenan, ai this my private life, ai wani ba sa wani entertainment me naka private life, ka kana non private life, eh? Life din da baki ne ta wace ce? A to naji private life, wace ce social life? Har wace na karatu. Shi yasa ga su Abu Jahal wallahi sun fi akasarin musulmi yau fahimta ma'anar la ilaha illallah. Abu Jahal ba da Abu Lahabi sun fi akasarin musulmi yau fahimtar ma'anar la ilaha illallah, shi yasa su faɗe ta ba, don sun gane implication nan. Shi aka ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, kenan gaba ɗaya komai zaka san da Allah ya ce aka za ka yi. To sun ga sai wasu wannan musu shi sa suka da faɗi kan da baki da da matsala ai sai ya faɗi sau 100, amma sun gane implication ɗin abin da ke ɗauke da shi. Ca kai in ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, kenan gaba ɗaya rayuwar sai da Allah ce, sai da manzon Allah ce. To su ma sai dawa gara su je wuta. Ka ga ja to what is that? La ilaha illallah, there's no duty worth of worship. So a ce Allah ce rayuka ba. Amma na karatu Allah ya sauke. Sai Allah ce huwa allazi khalaqakum min turabin. Allah shine wanda halicce ku daga ainihin turbaya. Thumma min nutfatin, bayan nan kuma daga ainihin digon maniyi. Thumma min alaqatin, sa'annan daga ainihin gudan jini. Thumma yukhrijukum tifla, bayan nan sai fitar da ku da yara yan kanana jarirai. Thumma litablugu ashuddakum, bayan nan kuma don ku cika ku kai ainihin matsayi mafi ƙarfi na rayuwarku. Thumma litakunu shuyuha, bayan nan kuma sai ku zama tuku ainihin tsaffi, kun tsuwa kenan. Kuma su malama kenan ko shuyuha.
Sai sun liman.
Wani liman? Mama Umar. To tsakanin da shi dai ba rana kai ka kace kuma ka nuna liman da yake shi dama shi liman shi aka bayar da a cikin al'ummar nan. Me yasa aka nuna wani mai kuɗi baka ce sai shi? Ko sai nuna to liman to shi kenan ka saba matsala. Wa minkum man yutawaffa min qabl, cikin ku akwai wanda za a ɗauki ransa gabanin nan ma. Wa litablugu ajalan musamma, kuma don ku cimma lokaci abun ambato da aka sanya. Wa la'allakum ta'qilun, ila kuwa hankalta. A nan wurin Allah ya ɗauki ɗan mutum ne ya mai tatas, in bai san kanshi ba a sanar da shi to ba kana barazana ba. Na'am, kana tafiya kana hura hanci. Na'am, kana jin kai wani ne ka isa, ko wani akramakumullahu ne, kana kallon mutane ƴan wuta ƴan wuta.
An fahimci wannan? Ya ce to za ka ji kai ba komai ba ne ba, wallazi khalaqakum min turabin, shine wanda ya fara halitta ku daga ainihin turba da ƙasa. Na'am jama'a, da ƙasa, ƙasa wannan da zaka iya tattara ka ɗebo bokiti ɗaya. Na'am, da ruwan sha da bi tsada, ruwan sha bi tsada kenan, ƙasan ma ta fi komai arha kenan. Ba ka ba ne ba, bayan arha ma kowa taka ta yake wuce, da mutumin kirki da mutumin banza. In ma fitsari za ka yi, akan me za ka yi? Wani ta kama ma bayi ma ina za ka yi? Akan kasa ko? To daga ita ɗin nan aka halice ka, sai muka ta tsaya kuma daga abin da ko ba arha, daga abin da kowa ya rena yake takawa, daga nan aka halice ka. Kuma kai baka ma samu wannan kimar ba, kai kakan ka aka halitta daga wannan. An gane karatun? Kai naka bai ma kai nan ba. Summa min nutfatin, kai daga digon maniyi ne. Na'am, wanda ko kafiri bai sa gashi cikin tufafin shi, digon maniyi sauri zai ya wanke, kana gani a cikin shi, daga naka halicce ka. Summa min menene? Alaqatin, daga nan sai a ce digon maniyi kuma ya koma gudan jini. An fashe wannan? Summa yukhrijukum tiflan, daga nan sai a fitar da kuna yara kanana. Kaga nan wurin bai kawo maganar komawa a menene tsoka ba ko da sanya kashi. An fashe wannan? A domin abin nan alaka ta walkici dole nan, gudan jini nan ya walkici dole can. Summa yukhrijukum tiflan, sai a fitar da kuna menene? Tiflan. Mufrace ko can wuce? Na'am, mufrace ko me jami'in ba fal ba shine jami'in ba. To yukhrijukum tiflan, me yasa amfani da mufrad bai amfani da jam'i ba? Tun da ba magana mutum da yake yi, yukhrijukum ko yana fitar da ku menene? Tiflan, jariri. Na ku ce jarirai, me yasa? Domin tiflan ismu jinsi ce, suna ne da jinsi, yana ya ɗauka mufrad, yana ya ɗauka jam'i. An gane karatun ko? Ran da za ka fito ɗin nan tiflan, bari tambaye ka, da kai da mahaifiyarka wa fi cin yaran nan? Na'am, ya kasan ya mahaifiyar da fi cin wuya? A kai da ka zo ka sai da kai ne? Yi da ka ce na san tafi cin wuya tun da ina kai ana haihuwa, kuma ka ba ne ba. To me yasa ita da suke a fili ta fi cin wuya fiye da wanda zai fito daga can wurin? Dubi katon kanka ba, dubi farin da ka fito ba, dubi gangan jikinka. Me yasa ita ta fi cin wuya? Na'am, tabbata maka cin wuya. Me yasa kai ba da cin wuya yi? To kaji. Thumma sabila, shi yasa dan ya sauka ba fitowar ne. Inda ba haka ba da kila kan kai do yadda zaka ci da kila ba ka kowa daga nan wurin. Amma cikin rahamarsa sai fito da kai ya yassara ma fitowa din. Sai ya ce thumma sabila yassara. Yace thumma litablugu ashuddakum. Ba kuna jarirai kuma can Allah sai rayar da ku hau kai matuƙar ƙarfi na hankali da na jiki. Shekara 40 kenan. Da ka kai 40 ka cika hankali, ka cika ƙarfin jikinka. Daga nan in ka wuce nan to sai kuma sai reverse. Winding back kenan. Kuma gwargwa zai dinga yi. Yanzu misali kamar liman da aka nuna ɗazu misali, ni yanzu yadda zan ci ƙashi in tona ƙashi da haƙuri na, liman bai zai ci haka nan ba. Ko ka isa? A ai ka isa a jaraba gobe ga mai nama na kusa da ku. Tun da shi ya riga ya nisa, mu kuma muke tasowa.
Ya tsara. Thumma litakunu shuyukha, kuma daga baya sai ku zama to tsaffi. Allahu akbar. Duk waɗanda muka sani tsaffi bana yara. Ka mace na karatu? Ta zuba musu. Tsaffin da muka sani bana yara zuba musu. Sai wanda suke kamar yayye gare mu yanzu da zahin kuma. To su da sun kau sai su bala. Kuma ba zama tsakin kuma. Rayuwa kenan. Yau da kullum, yau da kullum, wata za ta gaba koko ne. Shi ne Allah subhanahu wa ta'ala ce wa minkum man yutawaffa min qablu. Cikin ku akwai wanda ma za a karɓi ransa kafin ma a zo duk wannan matakin. Za a gama halitta sa cikin mahaifiyarsa kan ya faɗo sai shi ya koma. Sai da haife shi ba rai. Shine min qabl, ai min qabl khuruji ila dunya. Sai haife shi babu rai. Shi ba a rubuta mai zai ga duniyar ba. Ba zai ganta ba. Balle ji daɗinta. Ya zo ya koma. Kuma a cikin wanda za ku rayu kuma akwai wanda shi ma kuma yutawaffa min qablu, shi kuma za a ɗauki ransa zai rayu, amma za a ɗauki ransa kafin ya kai shuyuha. Amma shi na karatu? Wani sai ya gama duk karatun da yake, ya samu digiri na ɗaya, ya samu na biyu, ya samu na uku, ya samu na huɗu, ya samu na biyar. Duk ya gama samu, ya samu aiki a babban ofis inda ake jan kaya bil haƙƙi. Amma shi na karatu? Ya fara jan kaya sai Allah ce ba mu yadda ba ita. Shikenan kuma. Kuma da ku yi. Kash! Da ma an ba, to ban shi to. Abin da ka rubuta ne kenan, ba zai wucewa. In ɗan kasuwa ne sai ya gama wahala na neman jali, sai ya samu kuɗin sun taru, yana da miliyan kaza, hankali shi ya fara kwanciya ya fara ci. Allah ya ce sai dai a ci ma taho. Ya tara ba zai ci ba, ba buta zai ci ba, sai dai tafi gada su su ci. Kamin kuma ya tawafa min qabl. An fashe na karatu? To duk wanda na rawa shi ne kenan ba wanda zai rayu. Wa ma yu'ammar min mu'ammar wa la yunqasu min umrihi illa menene? Ba wani mai tsawon rai kuma ba wani da zai gajeren rai face aka Allah ya rubuta. Ba ka wuce kwanakinka. Abin da ake buƙata gare ka, ka ga lokacin da ke hannunka yanzu, ka yi amfani da wannan dama. Rasha, ai bari in Allah sa dai bayan na gama komai, na yi aure, na yi gida, to insha Allah sai a zo kuma a sabon da za wa addini. Ka? To wa ce ma za ka kai gobe ba tukun balle ka yi aure ka yi gidan? Wa ya ce ma? Cewa suke do the right thing at the right time. Kai abin da ya dace a lokacin da ya dace. To lokacin da ya dace da shi ne yanzu da kake da rai ɗin nan. Kar ka ce sai gobe. Wa ma tadri nafsun ma za taksibu. Baka sani ba za ka gobe ko ba za ka gobe ba. Matsalar mu akwai wani phrase. Ba sai da jumla ke da za ce mata? A phrase a bata kai jumla ba. Yawa yakan zance da manzo Allah yi, amma mun kasa fitar da zancen. Cewa kun fi duniya ka annaka garibun aw abir sabil. Takaitaccen zance ne. Kun fi duniya, ka zama a duniya ka annaka menene? Kaman kai bako ne. Da Allah idan aka yi bako a gida yana sakin jiki? In kun bashi abinci ko bai kusa ba shi a kawo? Na'am. Ya ce ga inda za ku kwanta na nan bai yi ba a canza mun wuri? Ka kafa kafa yake. To haka manzo Allah ce muka ci a duniya. Dan Allah ka muke a duniya mu a yau. Kafa kafa muke. Wani ma bayan ya shi da habbaci ma ɗauke shi. Sai ya ce au abir sabil, wa muka zama tuka wani abir kai manzo Allah, manzo Allah ne kaji. Al'ubur a larabci shine tsallake kaman gada ko titi. Lokacin manzo Allah akwai gada ne? Akwai titi ne? Amma sai amfani da kalmar da har yau wata tsallake titi da shi ake amfani. Ya ce au abir sabil, ka zama to kamar mai tsallake titi a duniya. Mai tsallake titi. Yanzu Allah kai mu gobe ƙarfe 6 na yamma Ka je ka tsaya Zaria Road, daidai wajen me shagon mai littafan nan ya wajen nasiha ɗin da misali ko ka zo tsallake titi, ka rufe ido ka tsallake da ba kwashe na da Allah ka tsallake titi, ya kake yi? Za ka duba nan, ka duba nan, na'am, sannan wal fawr, gaggawa, ka zama to haka a duniya. Ma'ana kullum a duniya kada ka saki, ka dinga duba nan, kana duba nan, me zai amfane ka, me zai cuce ka gobe alƙiyama, dan ka tsallake zuwa lahira. To duk sun kaje nan karatun, kowa sai na bin da gadawa. To shine sai ce wali tablugu ajalan musamma. To ko kun so ko kun ki, za ku kai lokacin da kuka sanya kowa cikin ku, lokacin mutuwa kenan. Ko bayan mutuwa kuma za ku tashi alƙiyama. Maganan to ai kila za a fasa me za a fasa alƙiyama? Wallahi ƙarya ne, ba za a fasa ba. Cewa Allahu la ilaha illahu la yajma'annakum ila yawmil qiyamati la rayba fihi. Sai da yana ne sai da ka saba abota da gaskiya sai ni wallahi sai na tara ku gobe kiyama. Magana za a fasa wata taso ba, ba abin da za a fasa, kai ne ake ji. Allah sa cika da kyau da imani. Sai ce wala allakum taqilun, ko za ku hankalta dan lokacin da ya baku a duniya da ku amfani da lokacin amfani mai kyau yadda za ku ci riba a kiyama. In kai wasa ka wuce ba a daidai ba, Allah kiyaye. Sai Allah ya ce huwa alladhi yuhyi wa yumitu, shi ne wanda ke rayewa, shi ke kashewa. Ma'ana shi ya da ku kuma shi menene zai kashe ku. Nakan faɗi kullum ni wannan zancen da Allah ke yana burge ni wallahi. Dan ba shi ba, dole shi zai kashe ka, za ka ɗauki mataki. To shi ya ce zai kashe ka, yi abin da za ka yi gani. Ba ya faɗi karara ne, wallazi yuhyi wa yumitu. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan thumma yumitukum. Sai zan kashe kuma. Yawa, in za ka kara ya sanda da kai ya sanda. A ga abin da za a yi. Wane mutum? Sai ce fa idza qada amran, idan ya hukunta wani lamari, kaga ce amran, lamarin komin kankantarsa komin girmansa, shi wajen shi bai ba wani bambanci. Kai wajen ka ne ƙaramin lamari ke akwai, babban lamari ke akwai. Shi idza qada amran, kowane irin lamari ne in ya hukunta shi, fa inna ma yaqulu lahu kun, cewa zai kasance, zai kasance. Da Allah yanzu don da zai gina gida mai daki biyu, don da zai gina mai daki 20, duk tanadin ɗaya ne? Lokacin za a ɗauka na yi ɗaya ne? To ku kenan, shi wanda shi da kashe mutum ɗaya da kashe mutum miliyan 100 duk ɗaya da shi kun faya kun ne.
No.
Ne ce duhun to ta mutu gobe bai jin komai. Kawon ku ko kaji 20 ke gare ka sai mutu har rana guda saka liga ta shi ba ka mare ba. To shi ya ce duhun to ta mutu gobe bai jin komai, bai jin komai. Eh, idza qada amra fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Hunto su mutu kuma shi za a mutu kenan. Ba da ce kai duhun ta gaba ɗaya yayi haka, to tambashi. Allah shine Allah. Wannan ita ce kun fa kun ta ƙarshe a Qur'ani. Dama guda 12 ne. Na? Har ma ya manta. Abdullahi, guda 12 ne ko 13? Na? Wace takwas? Ta ana fara jayayya guda takwas ne. Daga Bakara akwai guda ɗaya, badi usmawa ta rago idan ka da amra fa inna ma yaqulu lahu. Ali Imran sai da guda biyu, nawa kenan? Wannan menene, Al-An'am tana guda ɗaya, sai Nahali na da ɗaya, Maryam na da ɗaya, Yasin na da ɗaya, ga kuma ɗin nan guda takwas ne. To shine Allah ce idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Shi yasa duk yadda kaga Allah ya lamari, Miƙa wuya kawai. Bai shawara da kai, bai shawara da kowa. In ga Allah ba mutum kuɗi, ka za kana ta abin nan, ayo ya kuɗin ma Allah kaɗai san kuma na ina ruwanka. Kun fa yakunu ne. An gane? A kun je neman aure shi aka ba kai ba, to ba matsala, kun fa yakunu ne. Inda taka ce kada ba. A matsayin Allah ba shi a gwamnati, to aka kana wani da kanka, kun fa yakunu ne. Allah samu dace. Sai Allah ya ce min.
ألم تر إلى الذين يجادلون في آيات الله أنى يصرفون؟ الذين كذبوا بالكتاب وبما أرسلنا به رسلنا فسوف يعلمون. إذ الأغلال في أعناقهم والسلاسل يسحبون في الحميم ثم في النار يسجرون. ثم قيل لهم أين ما كنتم تشركون من دون الله؟ قالوا ضلوا عنا بل لم نكن ندعو من قبل شيئا. كذلك يضل الله الكافرين.
Allah ya ce alam tara ila alladhina yujadiluna fi ayati Allah. Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ba ga abin mamaki ba? Alam tara, ba ga abin mamaki ba? Su wane ne alladhina yujadiluna fi ayati Allah, wanda suke jayayya da ayoyin Allah subhanahu wataala? A ce Allah ya ce, annabi ya ce, mutum ya ce shi ma yana da ra'ayi, ko I have a say. Well, I have a say. Kai nan a say a ina? Allah na magana, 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 cewa you have a say on what? Allah ba consulting ɗinka yake ba, ba neman shawara ka yake ba. Magana ya haɗa sai kuma da ba ne ma na da wani tunani na hango, ba abin da zaka hango, don idanunka idanun dubarudu ne. Kamar da ka san idan ɗan adam yanzu a ce babu gini a nan, a ce daga nan haɗin dubi babu gini, za ka yi ganin da ke tsaye a ɗan ne? Na kai ko da ke tsaya buhuta ba ka yi ganin shi daga nan, ko da filin Allah ne. Yadda idanunka ke iyakan da suke iya hangowa, haka ƙwaƙwalwarka ba tana da tahadidi. An na karatu? To shi Allah shi ya san komai, yake ganin komai. Shi yasa in yi magana ba ka da objection. An na karatu? Shi yasa ce a alam tara ila alladhina yujadiluna fi ayati Allah, ba kai mamaki ba ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wanda suke jayayya da ayoyin Allah, anna yusrafun, wai ake karkatar da su ne? Wani irin bayani ne mutum zai ma har ya karkatar da kai da tafarkin Allah? Kana da hankali. Ce ka ai haye bayani ne. A to ya kai Allah iya bayani ne? Ya kai manzon Allah iya bayani ne? Allah ya sarrafa ne, ya yi karkatar da mutane. Yace alladhina kadzabu bil kitab, wanda suke karyata littafin da saukar alqur'ani kenan, wa bima arsalna bihi rusulana, suke karyata abin da muka aiko manzanninmu da su, littafan da suka sauka kafin alqur'ani da mu'jiza da aka ba annabawan Allah, tunda ai su annabawan ai saƙon iri ɗaya ne. Amma tuna gado? Kowane annabi babban saƙonsa shine tauhidi. Ana yi samun mace a shari'a wajen ibada, amma babban saƙon shine tauhidi. To suna ƙaryata littafin alqur'ani, suna ƙaryata abin da muka aiko da manzanni da su. Allah ce to fa sawfa ya'lamun, da sannu za su sani. Na ma'ana da sannu za su gane cewa ba su da wayau, da sannu za su gane cewa shayi ruwa ne. Yaushe ya Allah? Allah ya ce menene? Idhil aglalu fi anaqihim, lokacin da za a musu kukuma a wuyansu. Jami ta kukumi, ta ce kukumi ana nufin haɗa hannun mutum haka da wuyarsa sai a ɗaure. Da an haɗa hannunka da wuyarka haka aka ɗaure da ankwa, sai mai kuma? A sai da aka daga kuma. To shine idhil aglalu fi anaqihim kenan. Wasalasil ba kare nan ba kuma sai a kawo kuma ainihin mari Maruruwa kuma. An wace na karatu? Yushabun, a ɗaure su ana jan su. Ga dai hannaye a ɗaure a wuya, ga dukkan jikin an ɗaure da ainihin mari, wasu a kama jan su. Kuma wa zai ja su? Mala'iku ne. Mun mala'ikun nan su kamar summun bukumun suke umuyun. Ko kaya kuka ba su ji kukanka, ba sai mutum ya ji kuka zai tausaya ma ba, to ba su ji. Ko ka ce ka bari ka lalace, ko ganin ka ba su yi. Su abin da suka sani kawai a ce ku da kai. Wallahi su wahayi yake musu ca ku da kai. Ka san ku ba za su saurara ba. Tun da wanda ya ce su da ke ka ba zai bari ba, ba zai ce su bari ba. La ya'suna Allah ma amarahum. Shi ne ce yushabuna, za a dinga jan su a yana fil hamimi, a cikin wannan zafi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah, ya Allah, shirin mu aljannaka. Wuta bala'i ce. Mutum na daure na jin ruwan zafi. Kuma ka san jan fa ba da gindi ba, oh, da huska ke jan su. Suratul Kamar ya ta ce no zuku ya ran da za a ja su akan huskokinsu, kuma a ƙasan ruwan zafi ne, saman ma yusabbu min fawqi ru'us menene hamim, yanzu suratul Dukhan. Ana jan ka a ruwan zafi a ƙasa, kuma ana zubo ruwan zafi daga sama. Yatufuna bainaha wa baina hamimin an. Zagawa ake da kai daga wuta zuwa cikin ruwan zafi mai tsananin zafi. Allah kare mu da kariyarsa. Wallahi yaro bai san wuta ba sai ya me sai ya taka. A ta lallashi mutane, a bi Allah, a bi Allah, mutum ya ta girman kai. A yi manzo Allah shiru, mu za ka yi manzo Allah, mu za ka yi manzo Allah, to an gama. Kai waye ba ya gama manzo Allah ba? Wai mutum ba sai ta faɗa. An ce mai bi Allah bi manzo Allah sai kama faɗa. Malaman nan dai sun dasa mana ido wallahi. Sai mun maganin su. Maganin ma za ka yi? Yau ke maganin yan gidan ku ne. Ai malamai iya gani iya kyalewa. Allah ya ce thumma fin nari yuzdarun. Bayan nan kuma sai a ƙona cikin wutar jahannama. Allah kare mu da kariyarsa. In ka je suratul Safat na baka labarin yadda za a ciyar da wuta. Yanzu gama cin zaƙum. Inna shajaratan takhruju fi asl jahim ko taluwa menene? Sai ya kuma
فإنهم لآكلون منها فمالئون منها البطون.
Thumma inna lahum alaiha lashawban min hamim. Ba sun gama cin zaƙum kuma sai a ce su sha abu kuma mai zafi mai ƙuna. Da Allah ko nan ka sai shayi ya cika zafi kan ga baki sai me? Sai ko da ko to can ko sai ka sha dole. Sai ka sha. Wa in yastaghithu yughathu yashwi alwujuh bisa sharab wa sa'at murtafaqa. Ruwa za ka kanga a bakin ka zaka sha, kan ka kai bakin ma fuskar ta sali dan zafi kuma sai ka sha. A ba an gama duniya kai abin da ka gada ba? Na'am. Allah karɓa da kariyarsa. Allah ya ce sun maƙila lahum, ka karanta? Sannan sa ce musu aina ma kuntum tushrikuna min dunillah. Ina abubuwan da kuke haɗawa da Allah a duniya? Za a ce ga abin da Allah ke so, ku ce ai ga abin da wani ma ke so. Ai mu wani ne ubangidanmu, ai mu duniyar mu da yana hannun shi ko? To sai a je lahira ce to ina iyayen gidan naku wanda kuke musu biyayya kuke saba wa Allah, kuke musu biyayya kuke saba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka san ma fa mata shi ke biyayya ba dan lalacewa. Wani mata shi ce ita za shi masallaci ta ce kai kada ka je, ana sanyi, kada ka ja mana. Kai Allah wannan na kai lalace. Daga to shi kenan, sun da kin ce ba ki san aje, to ya za a yi? A shi kenan sai ya zauna. Wai ana sanyi. Mata ita ce ke halatta mai, ita ce ke haramta mai. In ta shamur kai ka ce koshi ce ke koshi. Ya dinga lobin kenan. Goyi me aka yi ne bai wa Allah. Haba Ni aka yi ni fa gindin sai muku saki sa da mai kuka ba yanzu nan wallahi ne. Wallahi sai mai kuka. Wai me aka yi ne? Sai ka tsora mai hidimar da bai zai iya ba. Sadaka ya je ya saci kuɗin mutane, ko a ofis ne ko a kasuwa da ya cuta, ya zai biya mata buƙatar ta, ko sai biya mata. Don tafi Allah a wajen shi. Eh, da zama taki ban labarin majalisi wai wani majalis ne saki matar shi saki na uku. Saki na uku. A aure da sauran ya kare. A wai shi ne je gidan yana da kuka, ya je gidan iyayen yare mata yana da kuka. A mai da mai matar shi. Kaji katan banza. Wai kuka, magidanci wai yana kuka. Sai ka ce uwarshi ce ta mutu. Suka ce a bawan Allah ai aure ya kare. Shi ne dinga sharaf sharaf. Wai a tausa mai yayi na kuka. Ce to ya mutu. Allah sauke. A ce aina ma kuntum tushriku min dunillah, ina abin da kuke hada Allah da shi? Qalu dallu anna, ba mu gansu ba yau, sun bace mana. Ka ji ko? Duk wanda ka riƙa ba manzon Allah ba ne ba, billahi alladhi la ilaha illa a lahira ba za ka gan shi ba. Gudu zai yi, masu gudu sun gudu. A'a, ba su gudu ne ba, sun gudu ne. Dallu anna, sun gansu ba, sun bace mana. Bal lam nakun nad'u min qablu shay'a, sai ma sara da ƙarya. Wace a'a, ai mu a duniya ba mu kira kowa ban ba Allah ba, Allah muka bautawa. Ka ji fa? Eh, dama Allah ba mu labari sun annabi ko? Ko ba labari ba? Ya ce summa lam takun fitnatuhum illa an qalu wallahi rabbina ma kunna mushrikin. Yace unzur kama kadhabu ala anfusihim wa dhalla anhum. Za su ce wallahi ba mu taɓa shirka ba, kuma ƙarya ne, mushriki ne. Wallahi ba taɓa bid'a ba, kuma haƙuri ki ba da ra'ayin bid'a. Wallahi ba taɓa faɗa da sunna ba, kuma ƙarya ne, da shi ake kullawa. Allah shi kiyaye. Allah ce kadhalika yudillu Allahu al-kafirin, aka Allah ke batar da kafirai. Allah ka rubuta karinsa. Karatun bai kare ba, amma dai mun cimma lokaci. Za mu za kana insha Allah ta'ala, idan Allah ya kai wa dan Allah kuma sai a ci gaba. Allah ya samu.